الضياء.
Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu jimirin kallon mu da sauraron mu ta wannan kafa mai albarka ta Afirka TV, ne mana sallama ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a waɗannan jerin gwano na darussa na lale maraba ga watan azumi mai albarka, watan Ramadan. Idan ba a manta ba, a darasinmu na baya mun tike da bayani akan abubuwan da idan mutum ya aikata su bisa ga ganganci alhalin yana azumi, to azuminsa ya karye, sannan kuma zai rama. A wani ƙauli na malamai ma har sai ya yi kaffara. Idan aka ce zai rama, ana nufin wannan azumin da ya karya, in ɗaya ne ko biyu ne ko uku ko makamancin haka, to zai rama su. Ma'ana bayan Ramadana ya wuce, a wasu kwanakin na daban, ramuwa tana nan a kansa, zai biya waɗannan azumin da ya ɓata. Sannan kuma a wani ƙauli na malamai, bayan wannan kuma sai ya zo ya yi waɗansu azumummuka kuma guda 60 a jere, wata 2 kenan cir, wanda su kuma babu sha, wanda mutum zai jera su in dai ba da wani uzuri wanda shari'a ta yadda a sha azumi don shi ba, to idan ya sha dukkanin sauran sun wargaje, sai ya sake daga farko. To irin waɗannan abubuwa, kamar yadda muka faɗa a baya, akwai ci ko sha da gangan. Mutumin da ya ci ko ya sha da gangan ana watan Ramadana, to ko shakka babu wannan mutum, wannan azumi da yake na Ramadana ya lalace, sannan kuma zai rama bayan sallah, a wani ƙaulin ma har sai ya yi kafara. Ɗaya daga cikin malamai yana faɗa, yana mai dogaro da faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kan cewa idza nasiya fa akala wa shariba falyutimma sawmahu fa inna ma at'amahu Allah wa saqa. Idan mutum ya ci ko ya sha bisa ga kuskure na mantuwa, to wannan zai ci gaba da azuminsa, Allah ne ya ciyar da shi kuma ya shayar da shi. To sai malamai suka ce wannan ya nuna in bisa ga mantuwa ka ci ka sha ba matsala, kamar yadda bayani ya gabata. To kenan idan kuma ba bisa ga mantuwa ba ne ba fa, da gangan ne, to kaga kenan wannan kuma akwai matsala. Wannan shine mafhumul kalam, shine abin da zancen yake ɗauke da shi ta fuskar fahimta, ta fuskar ganowa da aka yi. Domin manzo Allah ya kore wa wanda ya mantuwa laifi, kuma ya kore masa ɓacin azumi. To kenan wanda shi kuma ba haka ba fa, akwai laifi, akwai ɓacin azumi. Da haka wasu malamai suka ce da wannan aka gano cewa lallai shi wannan ya yi laifi kuma azuminsa ya lalace, kuma lallai sai ya sake ramawa. Dalili na biyu, faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallama: inna Allaha wada'a an ummati al-khata'a wan nisyana wa mastukrihu alaihi. Allah ya ɗauke wa al'ummata abin da ta yi bisa ga kuskure ko bisa ga mantuwa ko abin da aka tirsasa ta. Yanzu da a ce mutum bisa ga mantuwa ya ci ko bisa ga kuskure ya ci ko tirsasa shi aka yi ya ci ko ya sha da rana a watan azumin Ramadan, to wannan azumin sa ma yana nan lafiyar salau, duk da ya ci ko ya sha, amma azumin sa bai karye ba. Saboda waɗannan abubuwa guda uku da muka faɗa, mantuwa ko kuskure ko tirsasawa, suna ɗauke laifi kuma ba sa tabbatar da hukunci akan wanda ya aikata shi. To amma ganganci wannan, ko shakka babu dukkanin malamai sun tafi akan haka, cewa idan mutum ya ci ko ya sha bisa ga ganganci da Ramadana, to wannan akwai wasu hukunce-hukunce da za su biyo bayansa. Waɗansu daga cikin malamai suka ce hakan yake daidai da kuma wanda ya yi jima'i da matarsa da rana shi ma a Ramadan. Idan mutum ya yi jima'i da matarsa da rana a Ramadan, in bisa ga mantuwa ne ko bisa ga kuskure ne ko tirsasa masa aka yi, to shi ma babu komai, kamar ci ne da sha. Amma idan bisa ga ganganci ne, to shi ma kuma tabbas akwai hukunci na ramuwa a kansa, kai har ma akwai hukunci na kafara bisa ga ra'ayin jumhurin malamai. Imamu Shaukani, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa a cikin littafinsa Ad-Dararil Mudi'a, ya ce al-jima'u la khilafa, malamai sun yi jima'i shi wannan kan babu saɓani, fi annahu yubtilu siyam, kan cewa yana ɓata azumi, idza waqa'a min amid, idan mutum ya yi shi da gangan. Amma idza waqa'a ala nisyani, amma shi ma idan bisa ga mantuwa ne mutum ya yi shi, fa ba'du ahli ilmi alhaqahu biman akala aw shariba nasiyan. Wasu malamai suna ganin hukuncin jima'i bisa ga mantuwa daidai yake da hukuncin ci da sha bisa ga mantuwa. Ibn al-Qayyim, Allah ya ji kansa da rahama, ya faɗa cikin littafin Zadul Ma'ad, ya ce wal Qur'anu dalun ala anna al-jima'a muftir.
Qur'ani yayi nuni akan cewa lallai saduwa da iyali yana karya azumi. Kal akli wa shurbi, kamar ci ne da sha. La yu'rafu fihi khilafun, ba wani malami da aka san ya saba haka cikin malamai waɗanda ake dogaro da maganganunsu a cikin sha'anin addini. Duk malamai sun tafi akan cewa da ci da sha da jima'i dukkaninsu suna karya azumi in an yi su bisa ga ganganci. Sai ya ce wa shahidu zalika min kitabillah, shaida akan haka daga littafin Allah, faɗin Allah madaukakin sarki, fal'ana bashiruhun wabtagu ma kataballahu lakum. Yanzu kwa sadu da su, ku nemi abin da Allah subhanahu wata'ala ya kaddara muku za ku samu. Ma'ana a lokacin daren Ramadana ya halatta a yi jima'i. Kenan hana yin sa da rana, saboda da rana in an yi shi ana azumi ya karya azumi. To da haka sai malamai suka ce wannan ya nuna kenan lallai jima'i na daga cikin abubuwan da suke bata azumin mai azumi in yayi shi bisa ga ganganci da rana da Ramadana, alhalin shi din yana azumi kuma ita ma matar tana azumi. Da aka ce fa adhina fil mubasharati, Allah ya izini da asadu da mata. Fa uqila min dhalika anna siyama min al jima'. Daga nan ne aka gane cewa azumi na daga cikin abubuwan da za a kiyaye in ana yin sa akwai jima'i, wal akl da ci, wa shurb da sha. Faman afsada sawmahu bil jima', duk wanda ya bata azumin sa ta hanyar jima'i, saduwa da iyali, fa inna ma alaihi al qada wal kaffara, dole ne sai ya ramuwa kuma sai yayi kaffara, ma'ana sai yayi azumi 61 in ɗaya ya bata, ko 60 da adadin da ya bata azumin. Ma'ana in biyu ya bata, in uku ya bata, to zai yi 60 da wannan adadin. Da haka Ibn al-Qayyim ya ci gaba da cewa wal kaffaratu wa dalilu dhalik, dalili akan haka ma rawahu Malik, abin da Imam Malik ya rawaito fil Muwatta, a cikin Muwatta da ma waninsa, hadisin Abu Huraira, Allah ya kara masa yadda. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faqala, ya ce ya Rasulullahi halakt, ya ma'aikin Allah na halaka. Faqala, sai manzon Allah ya ce wa ma ahlakaka, menene ya halakar da kai, saboda me kace ka halaka? Qala, sai ya ce waqatu ala mar'ati fi Ramadan, na fada wa matata, ma'ana na sadu da ita da ranar cikin watan Ramadana. Qala, sai manzo Allah ya ce hal tastati'u an tu'tiqa raqaba, shin kana da ikon ka yanta baiwa guda ɗaya? Qala, sai manzo Allah ya ce, sai shi mutumin ya ce la, bani da iko. Qala, sai manzo Allah ya ce hal tastati an tasuma shahrayn mutatabi'ain, kana da ikon zaka yi azumi na wata biyu a jere da juna? Qala, sai ya ce la, bani da iko. Qala, sai manzo Allah ya ce hal tastati an tut'ima 60 miskina, kana da ikon zaka ciyar da miskini 60? Qala la, ya ce a'a. Qala, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce da shi fajlis, to samu waje ka zauna. Fajalasa, ya samu waje ya zauna. Fa utiya annabiyyu sallallahu alaihi wasallam bi arqin fihi tamr, sai aka zo annabi sallallahu alaihi wasallam da katoton daro ko kwando ko ƙwarya cike da dabino. Qala, sai manzo Allah ya ce da wannan mutumin fatasaddaq bihi, ɗauki wannan kwano ko ƙwarya ko kwando ko mazubi babba na dabino ka je kai sadaka da shi, ma'ana ka ciyar da miskinin a madadin wancan azumi da ka lalata ta hanyar jima'i da matarka. Qala, sai manzo Allah, sai mutumin ya ce ma baina labataiha ahadun afqara minni, ya ma'aikin Allah babu tsakanin bangonta guda biyu, yana nufin bangon Madina, bangon dama da bangon hagu, ko bangon gabas da bangon yamma, wanda ya fi ni talauci ya fi ni buƙata a iya saninsa. Qala Abu Huraira ya ce fa dhahika an-nabiy sallallahu alaihi wasallam hatta badat anyabu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi dariya saboda mamaki na wannan mutumi irin yadda yake da san kansa, har sai da fiƙoƙin Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bayyana. Qala, sai ya ce da shi khudhu, to ɗauki wannan abinci ko dabino, fa at'imhu ahlak, ka je ka ciyar da iyalanka. Da haka wannan yake nuna cewa idan mutum ya ɓata azuminsa ta hanyar jima'i da ganganci ko ta hanyar ci da sha da ganganci, to wannan azumin nasa sai ya yi ramuwarsa, sannan kuma sai ya yi kafara. Sai dai kamar yadda hadisin ya nuna mana, ita kafarar bisa ga mataki-mataki. Mataki na farko, ‘yanta baiwa in akwai baiwar ko kuma in akwai kuɗin ‘yanta baiwar. Idan babu wannan ɗaya daga cikinsu ko duka biyun, to sai kuma a tafi mataki na biyu, shine yin azumi guda 60 a jere, ɗoriya da shi wannan azumin da aka lalata, ma'ana za a yi azumin ƙada, ranko, wal kaffara da kuma na kaffara. Sannan idan mutum kuma ba zai iya wannan ba, sai a tashi daga nan zuwa ga mataki na ciyar da miskini guda 60. Kuma idan mutum talaka ne, shi kansa ba zai iya ciyarwa ba, to abin da ake so shine ko dai attajirai mawadata su taimaka masa wajen haka, ko kuma hukuma ta bashi daga baitul mal, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya nuna a aikace.
Da wannan mutumin ya zo ya kawo masa koke. Sai dai malamai suka ce wannan ba yana ba da dama ba ne ba ga mutum ya je ya karya azumin dan a yi masa haka, kuma ba laifi ba ne ba in aka samu mutum ya yi hakan bisa ga ganganci, hukuma kuma ta ladabtar da shi. Wannan duk baya cin karo da abin da zahirin hadisi ya nuna. Illa iyaka manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya kyala wannan mutumin ne saboda ganin cewa ba da ganganci yayi ba, kuma a matakin farko shi bai ma san hukuncin haka yake ba. Amma daga baya da aka gaya masa, aka faɗakar da shi, bai hana hakan kuma ya sa a taimaka masa ba in ya gaza. Sannan bai hana kuma in wani ya zo ya yi da ganganci dogaro da wannan shi kuma a ladabtar da shi ba, domin wannan shine ka'ida ta addini. Ubangiji madaukakin sarki ya ce tilka hududullahi fala ta'taduha wa man yata'adda hududallahi fa ulaika humuz zalimun, tilka hududullahi fala taqrabuha kadhalika yubayyinu Allahu ayatihi lin-nasi la'allahum yattaqun. Ma'ana ga iyakokin Allah nan a hirka da ku kusance su. Duk wanda ya kusanci iyakokin Allah ya ƙetara su, to ya cuci kansa, ya zalunci kansa da kansa. Ma'ana duk abin da ya biyo baya to kar ya zargi kowa, ya zargi kansa. Hakanan iyakokin Allah a hir kada ku ƙetara su. Irin haka Allah subhanahu wata'ala yake bayani ga bayinsa don su zama masu kiyayewa, don su zama masu kangewa. To da haka yana daga cikin abubuwan da ya zama wajibi mai azumi ya kiyaye su, dukkan wani abin da zai jawo azumin ka ya lalace, kuma kila ya jawo maka ranko ko kuma ya jawo maka kafara. To sannan kamar yadda muka faɗa, kalmar qada, ramuwa, abin da ake nufi shine mutum ya rama iya azumin da ya lalata. Idan azumi ɗaya ne, ɗaya zai rama, in biyu ne, in uku ne. Kuma kamar yadda shari'a ta faɗa, akwai uzurrukan da za su sa mutum ya yi hakan, sannan kuma akwai abubuwan da shari'a bata ba da dama ba, amma idan mutum ya aikata to hakan zai hau kansa, kamar abin da muka gabatar a baya, kamar uzurin tafiya, kamar uzurin rashin lafiya, kamar uzurin haila, kamar uzurin nifasi. Duk waɗannan idan mutum ya faru gare shi, namiji ko mace, musamman tafiya ko rashin lafiya ko kuma haila ga mata ko nifasi nan ma ga mata, to kaga daga baya mace za ta rama, ko shi namijin da ya samu kansa a wannan hali zai zo ya rama iya azumin da ya sha ɗin. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya faɗa, fa man kana minkum maridan aw ala safarin fa'iddatun min ayyamin ukhra. Duk wanda ya kasance mara lafiya daga cikin ku ko yana halin tafiya daga cikin ku, to idan ya sha azumi zai rama wannan iya kwanakin azumin da ya sha a wasu kwanakin na daban a bayan sallah. To haka nan ma mace mai ciki da kuma mace wacce take mai goyo, mai shayarwa, wacce insha Allahu a darasinmu na gaba za mu ɗora da bayani akan hukuncin mai ciki idan ta sha azumi da kuma hukuncin mai shayarwa idan ta sha azumi, da kuma irin maganganun da malamai suka faɗa, kai har ma da mai rashin lafiya, irin rashin lafiya wacce take ɗaukar lokaci, kai har ma da dattijo wanda ya shekaru masu yawa, wanda ya zama ba zai iya jurewa yunwa ba kuma ba zai iya ɗaukar lokaci ba tare da ya sha ko ya ci abinci ba. Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon yin azumi mai albarka. Ubangiji ya karɓa mana, ya sanya mu cikin bayi waɗanda ake ‘yantawa a wannan wata. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.